Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 24 ga watan Safar, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 shekara ta 2024. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabu saumi an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na huɗu a cikin abawabu din, shine babu ma ja fi ihsa'i hilali sha'bana li ramadana. Babin da zai mana bayanin ƙididdigewa, irge, an gane, watan sha'bana, amma dan me? Dan ramadana. An gane, dan kada an zo ramadana ita rikici ma. Wannan ana buƙata, shari'a ta nuna mana da watan azumin sha'bana ya kama mu ringa irge shi, mu ringa kula da irgarsa, saboda an zo ƙarshe shikenan ba marigima. Yau 29 ba shikenan ba, ko ba haka ba ne? Eh, yau 30 shikenan. To amma wasu ba za su yi ba, wasu ba ma irgewa sai sha'aban ɗin, wasu duk wata ma sun irge. To amma dai wanne ya fa zama lallai? Watan sha'abana. An gane da kyau ko? Shine yanzu wanda za mu yi. Malam ya ce haddasana Muslim ibn Hajjaj, shine Imamu Muslim da ka sani. Imamu Muslim dai da ka sani ba wani ba ne, shine mai Sahihu Muslim ko? An gane, wanda daga Buhari ya ga an ce sai Muslim. An gane, muttafaqun alaihi ɗin nan da kake ji a ce Imamu Bukhari wa Imamu Muslim, to gashi abokin karatun wane ne? Abokin karatun Imamu Tirmidhi ne, dan shi ba malamin sa ba ne. Kamar yadda malamai suka ce ishtaraka, sun yi tarayya, mafi yawan shehunansa ɗaya, kamar yadda muna faɗi duk jiya ma mun ishtaraka ko zawil usul sittati ɗin nan kenan, abokin karatun sa ne. Kuma babu inda ya rawaito hadisi a waje banda nan din. A cikin Tirmidhi gaba ɗaya ba wani hadisi da ya rawaito daga Imam Muslim sai wannan hadisin, shikenan ƙwaya ɗaya rak. An kiyaye da kyau ko? Imam Muslim ƙarshe ne shi ma wajen ilimi. An gane, ɗalibin Imam Bukhari ne shi kuma yayi karatu a wajen Imam Bukhari kamar yadda Imam Tirmidhi yayi karatu a wajen wa? A wajen Imam Bukhari. Amma Imam Muslim sun ce abokin karatunsa ne wannan. Ishtaraka, sun yi tarayya fi jami'i shuyuhihi illa a wasu shehunan. Dan haka wannan hadisi ana kiransa ruwayatul aqran ko ruwayar sa'a da sa'a, tunda abokinsa ne. An gane ko? Bai wani fishi shekaru can ba. Shine ruwayatul aqran, aboki ya karɓo karatu daga wajen abokinsa. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'ana. Shine ma'ana haddasana Muslim bin Hajjaj qala haddasana Yahya ibn Yahya, shi ma ɗalibin Imam Malik ne. An gane da kyau ko? Eh, ɗalibin malamin ka Imam Malik ne, ɗalibin ka Imam Malik ne, ya ka ɗauko karatu daga wajen Imam Malik. Shi ma nan ne kadai inda Imam Tirmidhi ya ambaci Yahya ibn Yahya, ɗalibin Imam Malik ne, wanda shi ya rawaito Muwadda ko daga wajen wa? Daga wajen Imam Malik. Qala ya ce haddasana Abu Muawiyata an Muhammad bin Amr ana Abi Salamata ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira qala ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahasu hilal sha'bana, ku kididdige, ku irge watan sha'bana, li ramadana, dan ramadana, dan ramadana za ku wannan kididdigar. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira, annahu qala ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahasu, ku irge, min al-ihsa'i, suka ce daga ihsa'i ne, wa huwa fil asl al-add bil hasa, ya fuka ce al-addu. Shi wannan an ce ihsa'i, to irgewa da tsakuwa shine wannan, ya fi ƙarfin ka ce al-addu da addu da al-ihsa'u ma'anarsa ɗaya, amma al-ihsa'u ya fi addu, saboda shi wannan ana dan tsanantawa, tsakuwa za ka rinka zuwa garin ajiyewa, aga ya fi fiye da ce da hannu kuke irgewa, ko ba ka ba ne, ko da wani abu, ka samu wani abu ka rinka irgewa ko ka rinka zanawa, ka sa yau ɗaya, gobe ka sa biyu. Wannan shine kalmar ihsa'u, akwai ɗan tsanantawa a ciki. Ana ganewa? Shine can faɗin Annabi ko da yake cewa la uhsi sana'ana alayka anta kama afanaita ala nafsika. An gane, wato bayani ne ake akan da diddigi da bin kwakwafi. Ya fi suka ce ka ce al'addu, wa hiya al-mubalagatu fil addi, ƙarshe ne wajen irgawa, Bi anwa'il jihadi, da nau'i na ƙoƙari, an gane, na wahalar da kai, ko dai ka ɗauko wani abu ka rinka ɗan ɗorawa kana ajiyewa, ko marmarar ka tanada kullum, yau sai ka ajiye ɗaya ko gobe ka ajiye ɗaya, kaga ya fi a ce da hannu kake rigewa, an gane, ya fi a ce da ƙwaƙwalwa kake rigewa, zai iya zautuwa, zai iya tafiya. Shine ma'ana wali zalika, sai yasa kaji an ce, an gane, da aka yi kinaya an taqa akan iko a ciki, fi qaulihi, da annabi ya ce istaqimu, sai ya ce walan tahsu, an gane ko, ku samu daidaituwa akan addinin Allah, sai dai da wahala ku iya, amma na maku ya ƙoƙarin ku yasa aka yi amfani da walan tahsu. Ina fata an gane abu ne, ai ma'ana ijtihadu, ku zage dantse, fi ihsa'ihi, kun ji ba, wajen irige watan Sha'bana, an gane, bi an tataharrau mutali'ahu wa tatara'u manazilahu li'ajali an takunu ala basiratin fi idraki hilal Ramadan ala haqiqatihi hatta la yafutakum minhu shay'un. Ai ku rinka kula da kullum in ya fito za ku ce yau ɗaya, yau ɗaya, gobe biyu, jibi uku, an gane, dan ya zamo kuna kan basira idan Allah ya kawo mu watan azumin Ramadana babu kokonto. Haka ake buƙata. Malam yake cewa wannan hadisi na Abi Huraira, duk da Imamu Tirmidhi ya yi mai illa, ma'ana ya illanta shi, shi ya dan nuna yana da illa, sai dai hadisi ne hasanun, ya ce mai inganci ne, domin Albani ma ya inganta shi, mai sharhi shine Imamu Al-Hafiz Al-Iraqi, shi ma ya inganta wannan hadisi. Yace ni ma a wajena, inji Muhammad Al-Ethiopi, ya ce gaskiya ni ma ingancin sa na gani. Ina fata an gane, abin da ya bayyana gare ni, wallahi ya zaharu li annahu sahihun, saboda zan yi wani taqiqi nan gaban, ji Muhammad Al-Ethiopi, ya ce wannan hadisi ne malam sahihi ma, ya tashi ya daga daga darajar ma hasan, kamar yadda Albani ya inganta shi. Kala akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira gharibun, shine illar da yake so ya bashi. Yace garibi ne, la na'rifuhu misla hadha, mu ba mu sami irin wannan ruwayar ba illa min hadisi Abi Muawiya, ta Abi Muawiya ne kadai ya kareta da rawaito shi. Wasahihu, ni dai wanda nake gani shine ingantacce, ma ruwiya an Muhammad bin Amrin, a wajen fa Imam Tirmidhi ya ce hadisin da muka rawaito a jiya daga Muhammad dan Amru, ana Abi Salamata, ana Abi Huraira, anin nabi, daga annabi, kala ya ce la taqaddamu shahr Ramadan bi yawmin wala yawmaini. Kaga illa hadisin nan, kaga Imam Tirmidhi shi yana ganin wannan ruwaya a wajen sa bata da inganci fiye da waccan ruwaya. Waccan ruwaya tafi illa kar ku gabaci azumin Ramadana da kwana ɗaya ko da kwana biyu, amma na ku rinka irge kwanakinsa tun daga 1 ga wata har ya zo ƙarshe. Yace shi yana ganin wannan hadisin bai inganta ba. Wa haka za ruwiya, haka aka rawaito ma an Yahya bin Abi Kasirin, daga Yaya dan Abi Kasirin, an Abi Salamata, daga Abi Salamata, an Abi Hurairata, an annabiyin, daga annabi, nahawa hadisu Muhammadin, irin hadisin Muhammad bin Amrin al-Laythi. Dan haka shi a wajensa malam yake cewa garbul musannafi, inji al-Jami'u Allah, ya ce a manufar mai talifi shine Imamu Tirmidhi, min haza, daga wannan, ilalu ruwayat Abi Muawiya, illata ruwayar Abi Muawiya an Muhammadin, da ya rawaito daga Muhammad dan Amru, bi annahu tafarrada biha, wai shi kadai ne ya rawaito daga Muhammad dan Amru, walam yutabi'uhu ghayruhu, ba samu ne mutaba'a ba. Kamar a ce a zo nan wajen yadda kuke zuwa ɗin nan, sai a samu wani mutum kadai ya faɗi wannan karatun daga wajena, kuma ba a samu wani duk gaba ɗaya da ya rawaito daga wajena ba. Shine tafarrudin da ake nufi ba. Ya kamata a ce wani ma ya ce ai ni ma da ni aka yi karatun, wani ma ya kamata a ce to ba a samu wannan ba. Wa inna masawabu, shi yana ganin abin da yafi daidai, inji Imam Tirmidhi, min hadisi Muhammad bin Amr, hadisin Muhammad dan Amru, hiya arwayatu saniya, ita ce ruwaya ta biyu, domin a wajensa yana ganin tana da mutaba'a, shine ya kama mutaba'ar, ita ce wanda ya ce wa haka za ruwiya an Yahya bin Abi Kasiran, wato banda Amru bin Muhammadin ya rawaito daga Abi Salamata, to an ƙara samun mutaba'a, ita ce ta Yahaya bin Abi Kasiran, sabanin wancan da shi Abu Muawiya ta ɗin nan ba a samu wanda ya man mutaba'a ba. Ai kuna gane karatun, ba a samu wani da ya rawaito irin wannan ruwayar ba. Yani yana nufin alhadisin sani wa ruwayat Yahya bin Abi Kathirin hada akhrajaha al-musannif, ya ce ruwayar nan ta Yahya bin Abi Kathirin, shi kansa Imam Tirmidhi ya fitar da ita kafin wannan babi. Wal hasilu, Muhammadu Itubi kenan malam zai ce wani abu, yace magana ta gaskiya dai, annal musannifa, kaga musannafi yara shi yana ganin anna aba muawiyata, kaga aba Muawiya in farada bihi, shi ya karanta da wannan ruwayar wai. Lakin sai dai in ji Muhammadu Itubi ya ce muhallu nazarin, wannan muhalli ne na nazari, a ƙara bincike mana gani. Faqad tabahu Yahya bunu Rashidin. To ai kaji Yahya bunu Rashidin ya man mutaba'a. Allah sarki mala, wato Imam Tirmidhi ta bai ga mutaba'a bane, ai iya gurgudan ka, iya gurgudan binciken ka kenan. Shi Imam Tirmidhi bai ga wanda ya man mutaba'a ba, shi yasa da yazo ka gane, saboda babu wanda malamin hadisi ainihin adalci da bin diddigin hadisi, wallahi babu. A duk malaman duniya ba wanda ya fi su bin diddigi. To amma kaji malam yace an sami Yahaya bin Rashidin ya man mutaba'a, ko da kuwa mafi yawa sun ce wai Yahaya bin Rashidin ɗin nan da'ifi ne. Yace illa anna Daraqutni, inji Muhammad al-Ithyubi, yace ai Daraqutni kala yace suwailihun, an gane, yu'tabaru bihi, wato ba a ce salihun ba, sai aka yi mata sagiri. Kuna gane karatun? Sai ya ce suwailihun yu'tabaru bihi. To idan ka ji malamin hadisi ya faɗi mai ruwaya ya ce da shi salihun ko ya ce da shi suwailihun yu'tabaru bihi, to shi ma za a iya izina da shi a wajen mutaba'a. To anan Imamu Daraqutni ya yabe shi, an gane, mutane da dama sun ce rarrauna ne, amma Imamu Daraqutni ya ce duk rauninsa idan wani mutumin siƙa ya rawaito hadisi sai Yahya bin Rashidin ya rawaito irin hadisin sa, za a iya karɓar hadisin, za a iya karɓar sa a wajen mutaba'a. Shi a karan kansa ya rawaito hadisi ne ba za a karɓa ba. Ai kuna ganewa, idan ya ce ya rawaito hadisi sai a ce ba za a karɓa ba, amma in wani ya rawaito sai shi ma ya rawaito irinsa, to za a iya ɗaukar sa imam mutaba'a. Kuna gane karatun ne ko? Allah ya ƙara ganar da mu. Sannan Abu Hatimin ma ya ƙara yabansa, ya ce mutumin kirki ne, ba na jin yana ƙarya. Kaga wannan ma wata yabo ce. Dan haka fa zahiru, inji Muhammadu Itubi, ya ce zahirin maganar anna mislahu, irin misalin Yahya bin ainihin Rashidin yasluhu lil mutaba'a, an gane, za a iya karɓarsa wajen mutaba'a. Don haka fata hasinul hadisi, hadisin a ce yana da inganci yayi daidai kamar yadda wasu suka faɗa. Ya ce amma ni a wajena ma sahihun ne. Na fata an gane, kamar yadda Albani ba ya ce hasanun ba ne, to ni a wajena ma ya ɗaga daga darajar hasan, in ji Muhammad al-Itubi, sahihi ne wannan hadisin. Saboda me? Saboda mutaba'a da aka samu. Ina fata an gane. Wa hulasatul qawli, yace gashi shi kansa mai sharhin littafin nan Al-Hafiz al-Iraqi yace hasanun jiddan, yace hasanun ne hadisin. Sai yace kai wa hulasatul qawli, magana dai a dunkule, annal hadisa, shi wannan hadisi namu sahihun, sahihi ne. Yace kama qala Ibnu al-Arabi, kamar yadda Ibnu al-Arabi ya faɗa, ga malamin hadisi ne. Sannan wa wafaqahu al-Iraqi, ga al-Hafiz al-Iraqi yazo yace daidai ne, haka ne. Sannan ne mai sharhin littafi, an gane, al-Mubarakfuri, shi ma yace sahihi ne. A to ya kaga an gane, to shine dalili na nima da nace an gane. Wa Muhammad bin Amr wa in kana hasan al-hadisi, yace shi kansa Muhammad bin ainihin wato Muhammad bin Amru, hadisin sa daman ina darajar bi ne, mai daraja hasanin ne. Yace to kuma ga ya bin Rashidin ya man mutaba'a, shi kuma ga abin da Imam Daraqutni ne faɗa ko, ya ce ana izina da shi yayin da yawa wani mutaba'a. Dan haka hadisin yana da shahidi kuma. Muhammad al-Itubi kenan, shi dalilin zama na inganta hadisin kenan, yana da wata mutaba'a mai ƙarfi, shine hadisin Sayyida Aisha da zamu karanto shi nan gaba. Shi kuma hadisi ne gangariya shi ma. To kaga yayi daidai da wannan hadisin. Hadisin Aisha kaɗai ma mun ɗauka zamu iya cewa ya inganta wannan hadisin. Bari mu ji shi. Shine malam yace ga kaɗan daga cikin ainihin wato fikin wannan hadisi. Fikin wannan hadisi shine sun ce an gane yu'tabarul ihsa'ul madhkuru, ana izina da wannan ainihin wato irge wannan li hilali sha'bana, ga hilali sha'ban. Sannan malam yake cewa wannan hadisi dogo ne, inji al-Hafiz al-Iraqi, yace sai dai Imam Tirmidhi ya takaita shi ne. To akan takaita wannan ma kalan tsakuro na ba hadisi ka kyala wani abu. Malamai sun tattauna akan wannan abu, wai shin ya halatta ko bai halatta ba? Wasu malaman sun ce ya halatta idan ka san abin da kake, idan irin abin da ka takaita din ya bada ma'ana, ba lalle sai an haɗo da gaba ba. In ko lalle sai an haɗo da gaba sai ka ki haɗowa, ka tsakuro kai tsakuransa, kaga ba za a gane ba. Amma nan kaga ya bada ma'ana yadda ya tsakuran. Amma hadisin ashe cewa Ahsu, an gane ko, istihlalahu hatta takamilu iddata. A wata ruwaya kenan, haka hadisin yake, dogo ne. Ku kiyaye, ku kiyaye ainihin wato irge watan Sha'bana har ku ga kun cika irgan nan, in gumma alaikum, idan an muku hadari. Wala tahliqu Ramadana, kakku cakuɗa Ramadana da watan Sha'bana. Wasumu liru'yatihi, ku yi azumi, ku azumce watan azumin Ramadana in kun gan shi. To shi kuma sai ya takaita mana, sai ya takaita hadisin, bai karasa ba. Fiqhu na gaba, qala rahimahullah al-hafiz al-iraqi ya ce wala mai zakur al-musannif, babban malamin mu musannif Imamu Tirmidhi kenan, bai ambata a wannan babi ba illa hadisi Abi Huraira. Hadisin Abi Huraira kada ya kawo wanda muka ɗin nan yanzu. Bai ce wafil babi kaza wa kaza ba, ba yana yi ba, ya ce wafil babi, to wataƙila bai gani ba ne, sai ya ce to amma wa fihi aidan an Aisha ta la sarki. Imamu Tirmidhi bai gano ba, ya ce akwai a wannan babin akwai hadisin Sayyida Aisha da ta rawaito irin wannan hadisi da Imamu Tirmidhi in ya zo ya ce wafil babu kaza kaza ko, to bai gano ba. Ruwan an gane warawahu Daraqutni, kuma Daraqutni ya rawaito hadisin min riwayat Muawiya. Shi kansa sunan da Daraqutni na fa ana samun sa kasuwa, shi ma sifili guda ne irin wannan kato haka, akwai mai sifili biyu, an gane, duk ana samun sa a kasuwa. Yace min riwayat Muawiya bin Salihin, daga riwayar Muawiya dan Salihin, ana Abdullahi bin Abi Qaisin, daga Abdullahi dan Abi Qaisin, an Aishata, daga Sayyida Aisha, qalat, tace kana Rasulullah, annabi ya kasance ya tahaffazu min hilali Sha'bana, yana irgewa. Kaga ma nazare da wancan hadisin, yana kulawa sosai, yana irge kwanakin Sha'bana, ma la ya tahaffazu min ghairihi, irin kiyaye wadda baya yi wa kowane irin wata. Sun mai sumu Ramadana, sannan yana azumin Ramadana ru'yati, in ya gan shi. Fa in gumma alaihi, idan an yi mahadari, an gane, a wannan ranar da ya kamata a duba duban fari, ba a ga wata ba saboda hadari, adda 30 yawman, sai ya irge kwana 30, sun masama, sai ya azumi. Qala Daraqutni, Daraqutni ya ce haza isnadun sahihun, wannan isnadi ne gangariya. Dan Allah bai daidai da wancan hadisin ba? Eh, na irgewa, ai muna magana ne a hasu ko, an gane, hilal Sha'abana li Ramadana. To gashi an samu a aikace bayan umarnin da ya mana. Sai da Aisha ta ce annabi yana kulawa, ashe da bukatuwar haka. Sai yasa in kowane wata baka kula da irge shi ba, in Sha'aban ya zo a ringa kulawa. Da zarar an ce yau Sha'aban ya kama, to ya ka ringa irgewa, ka ringa, dan kada a samu rikici, an gane, kamar yadda annabi na yi. Wannan hadisi ya inganta mana wancan hadisi, shine mutaba'at da Imamu al-Ithyubi yanzu yanzu nan ya ce shi wancan hadisi ma da aka ce mar hasanu, shi yana ganin ya tashi daga hasanu, kawai sahihi ne ma. Ana ganewa saboda ga mutaba'a ta Yahya ibn Rashidin, ko ba haka ba ne ko? Sannan ga kuma hadisi gangariya da aka rubuta daga Sayyida Aisha, kaga shi kenan sai ya inganta mana wancan hadisin. Yanzu an kiyaye, Allah ya ƙara datar da mu. Mun gama da wannan babi. Babu ma ja anna sawma li ru'yati al-hilal wal iftara lahu. Babun da zai zo maka ko zai mana bayani, azumi ana yin sa ne an ga jaririn wata, ana kuma sha, shine ana saukewa, ana sha in an ga jaririn wata. Ba da kalanda ake lura ba, wannan ba daidai ba ne, ba kuskure ba ne. Lalle a dogara da azumin Ramadana yayin da aka yi dafifi mutane ko wani ya ce ya gani, kuma mun tabbatar aka gani shi kenan, da shi ake dogara. Ba a dogara da kawai iya ragawa, ba a dogara da kalanda, ana ganewa. Haka na a wajen saukewa ana dogara ne luru'yatil hilali. Malam ya ce al-hilalu, kalmar hilalu fi halatin alqamar, wata kenan, amma fi halatin khasatin, a wata hala ta daban. Ala abahuri ya ce ana ce mar ainihin hilali ne ran da ya fito, kwana ɗaya kenan, ko kwana biyu, ko kwana uku, ko kuma a'a yayin da ya kai 26 ko ya kai 27 sai ya zama hilalu. Wato yayin da yake ɗan jaririn nan kenan, dan wannan dan kamar ainihin kausai na ɗin haka da ya ɗan zagaye ɗan jaririn nan ya ke cewa hilalu. Kaga in ya tawo mutuwa ma ba shine ya kawo 26 ba, ko ayyukan dawo ɗan wannan siririn shi ake cewa hilalu. Amma yana haura haka in ya zama da'ira kenan, to ana ce ma kuma Kamaru. Shi kuma wannan ya tashi daga hilalu sai a ce ma Kamaru. Wasu suka ce kai kawai idan an ce hilalu wata kenan gaba ɗaya, kawai da an ce hilalu da kamar duk ma'anarsu da yanzu wasu. Amma wasu suka ce kwana 3 kawai tun daga farkon da ya fito, an gane, ɗaya, biyu, uku ake ce mai hilalu. Yana haura haka ya fara zama Kamaru.
Ko kuma ya kai ƙarshe. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن سماك عن عكرمة عن ابن عباس، daga Ibn Abbas قال ya ce قال رسول الله، Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tasumu, kada ku yi azumi qabala Ramadana, kafin azumin Ramadana. Ba shine karatun da muka yi duk ajiya ba? Ku ce za ku yi azumin kwana ɗaya kafin Ramadana, kwana 2 kafin Ramadana, haramun ne. Mun yi wannan karatun duk a satin nan, abin da muke da ta kenan, haramun ne, Annabi ya hana da kowace niyya kuma, sai dai in ka saba yi, wannan shi aka toge. Ka saba duk Litinin kana yi, ka saba duk Alhamis kana yi, sai aka dace yau 29 Litinin ne ko yau 30 din, ba shine yau mai shakki ba, Litinin ne, an gane alamun ne, sai ka yi. Sumu li ru'yatihi, ga mahallin karatun, an gane, ku yi azumin Ramadana in kun gan shi, dan ganin sa in kun gan shi. Wa fadiru, ku buɗe baki, an gane, shine ku sha, li ru'yatihi, in kun ga wata. Fa in halat dunahu gayaya, gayayatun hadiri kenan, gamamatun, innal baqara wa ala Imrana ko yatiyani gayayatani a wata ruwaya, ko gamamatani ko, an gane. Annabi ya ce ranar alkiyama, kaga suratul Baqara ku haddace ta, suratul Ali Imran ku haddace su, ranar alkiyama za su zo ga yayatani au gamamatani, duk ma na ɗaya. Eh, hadisin kenan, ga yayatani hadari za su lulluɓe mai karanta su, mai haddace su, za su yi marli inuwa ranar alkiyama. Rana ce ta tsanani, rana ce ta bala'i, tunda za a matso da rana a daidai kwanya, kwanya ta ringa tafarfasa, kowa ya ringa narkewa a cikin gumunsa gwargwadon zunubinsa. Akwai wanda zai zo ma iya ƙori, wani iya ƙafa, wani iya ciki, an gane, wani iya maƙogwaro, wani sai ya yi hagu, sai ya dilmiye cikin gumunsa, sai ya zama kamar kogi, yana cikin gumunsa yana habu habu habu, ya nitse. An ga to a wannan lokaci kuwa idan aka ce wannan sun zama a ranar ba ta dame ka ba. An gane, Bakara kenan da Ali Imrana. La yastadi ko la yastadi'uha al badala, in ji Annabi. An gane da kyau ko? Yake cewa kasalallun mutane ba za su iya haddace ta ba, ba za su iya karanta ta ba. An gane, a wata ruwa matsafa, matsafa ba za su iya karanta ta ba. An gane ko? Eh, duk matsafi, ina fata ana gane da kyau ko, in aka karanta mar ainihin suratul Baqara zai lalace, kuma zai tashi daga wajen ana karanta ta. An kiyaye da kyau ko? Duk wani tsafi yana lalacewa ana karanta Baqara a gurin nan, haka Annabi ya ce. To shine da ga yaya, na tuna muku ne da wancan hadisin, ga yaya ton hadari, idan hadari ya lulluɓe, an gane, inda za a ga wata din, fa aka milu 30 yawman, sai ku cika kwana 30, ba shikenan ba, sai ku cika kawai. An gane, ya ku cika kwana 30. An Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi ya ce la, wato nahiya ce, mai hanawa ce, sai yasa an gane liza juzumal fi'lu ba'daha la tasumu, ai majzumi ne, majzumi ne bi harfi maza, bi hazfa harfin nun ko, shi da mai yana daga cikin me af'alul hamsa ko, fi'ilai guda biyar wanda share nuni shine alamar jazama din su. An gane da kyau ko? Eh, ka ce su ma, an gane, eh, su mu, ka share nunin na la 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 tasumu, la tasuma, la tasumi idan mace ce. Ina fata an gane, share nunin shine alamar me wannan jazama din. Ba za mu ga jazama kuru-kuru ba. Da a ce ainihin mutum ɗaya ne, la tasum, gashi nan ka daure shi, la tasum, ka daure shi. In mutum biyu ne, la tasuma, to akwai nuni da ka share nan, tunda suma ne ya suma ne, la tasuma ka share nuni, la tasumu majazumi ne, ka share nuni. Kada ku yi azumi, hani ne, qabala Ramadana, kafin Ramadana. Sumu, ku yi azumi, li ru'yatihi, in kun ga jaririn wata. Wa fadiru, ku buɗe bakin ku, li ru'yatihi, in kun ga jaririn wata. Fa in halat hajabat kenan, ai dunahu, kafin a gan shi, ai duna ru'yatil hilali, sai aka samu gayaya. Ina fata an gane, eh, shine bi fatahi al-ghain al-mu'jama wa ya aini min tahtu, wa hiya sahabu, girgije kenan. In kun ga girgije ya tsare daidai inda za mu kalla, daidai inda za a kalli watan, fa akamilu 30 yawman, ku cika irgar Sha'abana kwana 30, thumma sumu, sai ku tayi da azumi, shikenan, ba wata rigima. Hadisin nan na Ibn Abbas, in ji malam ya ce sahihun, gangariya ne. Sai dai wataƙila kai ɗaliban hadisi za ka iya bin diddigi na, in ji Muhammadu Laitubi, ka ce yaya ya inganta kuwa, alhali ni na duba na ga akwai Simaku bin Harbin, shi kuma Simaku ibn Harbin Muttaribul hadisi ne fi Ikramata khasatan. Kai kaji malaman hadisi malam. Simaku bin Harbin in ya rawaito karatu daga Ikrimatu, ɗalibin Ibn Abbas ne, to hadisin sa bai inganta ba, yana yin dirabi. Amma in ba daga Ikrimata ba ne ya inganta. Ka kiyaye da kyau, baka ji an ce hasatan ba. To ai ilimin hadisi a matsayin ɗalibin hadisi ka bi wannan diddigin. To kuma nan ai daga Ikrimatan ya rawaito. An Simakin ko sai aka ce an Ikramata an Ibn Abbasin. Ikrimata ɗalibin Ibn Abbasin ne, maula ne, bararren bawansa ne, ya ainihin wato bawa ne ya yanta shi kuma ya karatu a wajensa. To duk inda Simaku bin Harbin ya rawaito karatu daga wajen hadisi daga wajen Ikrimatu, mutarabul hadisi ne, sun ce akwai darabi. Hadisi mutarabi ko la yasuhu, baya inganta. To ya nan kuma kai Imamul Isuyubi kace mana sahihun? Sai ce inna ma sahha, ni na ce ma gangariya ne ya inganta, li'anna ruwayatahu huna, domin ruwayar da shi ainihin Simaku yayi a nan wafaqat, ta ƙara yin daidai da ma sabata an Ibn Abbas din, da abin da ya inganta daga Ibn Abbas din ta hanyoyi da yawa. Kaji ashe hadisin ya inganta ne ta hanyoyi, ta wasu hanyoyin ba ta wannan hanyar ba. Domin faqad rawahu Abul Bukhtari, Abul Bukhtari ya rawaito daga a wajen Imam Ahmad, ina nan hadisin kuma daga Ibn Abbas. Wa Thawr bin Zaid ad-Daili shi ma ya rawaito, kaji biyu ko? Wa ma shi kuma wannan a wajen Imam Malik kenan. Wa Muhammad bin Hunayn, da Muhammad dan Hunayn inda Nasa'i, Imam Nasa'i kenan. Kai wa gairuhu, da wani sama. Kai na huɗu ma wa Amr bin Dinarin, da Amr dan Dinarin inda Nasa'i, kulluhum, dukkan su an Ibn Abbas. A to ga ya inganta. Kuma irin wannan hadisi suka rawaito daga Ibn Abbas din. To kaga kenan sai mu ce hadisin nan na Simaku bin Harbin sahihun, amma sai mu ce ligairi. Kaga ya inganta. Sai yasa na ce ma kaji malaman hadisi kenan. Sai yasa sai na ce ma al hadisa, anna al hadisa, kaga wannan hadisi sahihun, shi ake ce ma sahihun ligairihi. Duk inda kaji an ce hadisin sahihun ligairihi, to shi wanda ya rawaito wannan hadisin daga karanta a isnadin ba da isnadin muka inganta shi ba, mun inganta shi ne da wasu isnadai, shine waɗannan manya-manyan ɗaliban nan nawa na ainihin wato Ibn Abbas har guda huɗu, duk da suka rawaito hadisin daga wajensa, da su muka inganta. Shine ma na sahihul ligairihi. Hadisi ne a yimma guda 13 sun rawaito wannan hadisin. Wa bil baba, a wannan babi, ana Abi Huraira, an karbo irin wannan hadisi daga Abi Huraira wa Abi Bakrata wa Ibn Umar, da Abi Bakrata da Ibn Umar. Waɗannan manya-manyan sabbai guda huɗu sun rawaito irin wannan hadisi. Anan malam ya kawo mana su gaba ɗaya. Sai wa Al-Hafiz al-Iraqi ya ce akwai waɗanda ma sun rawaito wannan hadisin, Imam Tirmidhi bai gansu ba, bai mana ishara zuwa gare su ba. Ga su an Umar bin al-Khattabi, sai ka dora na huɗu kenan, ga uku ko an gane can ga mutum uku ko. To ashe Umar dan Khattab ma ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Ali bin Abi Talib, biyar kenan ko. Wal Bara'u bin Azib wa Jabiru wa Hudhaifatu wa Rafi' bin Khadij wa Adi bin Hatim. Kagan gada an samu bakwai kenan. An gane waɗannan duk Imam Tirmidhi bai hararo su ba, bai gano su ba, amma sun rawaito irin wannan hadisi. To kuma sai nan shi ma ya ta kawo su din, ya ta kawo su din, ya ta kawo su din. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisin nan na Ibn Abbas hadisin hasanun sahihun. Kaji shi ma ya inganta shi ko? Me dalilin da ya inganta shi? Sai ya ce wa qadru ya anhu, ai an rawaito wannan hadisin daga wa anhu, daga Ibn Abbas yake nufi, min gairu wajhin, shine abin da Imamu Itubi ya faɗa, ba ta wannan hanyar ba ma. An gane, saboda haka wannan hadisi shi ma Imamu Tirmidhi ya inganta shi ne sahihun ne, hasanun sahihun ne, amma gairihi. Yace saboda me? Ba wai ainihin Simaku ba ne shi kadai ya rawaito daga Ikrimata daga Ibn Abbas. A'a, akwai waɗansu ɗaliban, an gane, tabi'an da suka rawaito kai tsaye daga Ibn Abbas din kuma irin wannan hadisin. Sai yasa nace ma hadisi ne sahihi. A nan ba za a iya cewa ainihin Simaku an Ikramata, ba za a ce hadisin bai inganta ba. Saboda me? Li'anna ruwayatahu hadhihi ja'at, wannan ruwaya ta sa irin ta tazo daidai da ruwayatu siqati, ruwayoyin amintattu, an gane, masu ƙwaƙwalwa, kuma daga Ibn Abbas din, kamar yadda malam yake cewa din nema bayani. Wa qad ruwiya ibn ani an Ibn Abbas kenan. An rawaito wannan hadisin daga Ibn Abbas min gairi waje, ta hanyoyi da yawa, shine Abul Bukhtari, Thawr bin Zaid, Muhammad bin Hunain, kulluhum an Ibn Abbas. Dan haka fa hadhihi al ahadithu, wannan hadisai na waɗannan bayan Allah da suka rawaito daga Ibn Abbas, malam ya ce kullaha sahihun, Dukkan su ingantattu ne. To kaga sun ƙarfafi ruwayar Simaku ɗin nan da Imam Tirmidhi ya kawo an Ikramata. An gane da kyau ko? Babu ma ja anna shahara yakunu 29. Mun lura ko maza? Eh, da shi da ragowar lokaci ko? Babu ma ja, babun da ya zo anna shahara, kaga wata ko wani irin wata ma, yakunu 29, yakan zamo 29, ba lallai sai 30 ba. An gane, wata na addinin Allah yakan zamo 29, yakan zamo 30. To akan haka za a yi ma bayani. Hadisi zai zo akan mai, akan wata ɗin nan da kake gani na sama, an gane, da muke ɗaga ido mu kalle shi ko, to yakan zo 29 kuma yakan zo 30. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا بن زائدة قال أخبرني عيسى بن دينار عن أبيه عن عمرو بن الحارث بن أبي ضرار عن ابن مسعود، daga Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce ma sumtu nabiyya, ma sumtu ma annabiyya, ma annabiyyi 29, abin da na yi azumi, azumin da na yi tare da annabi. Suka ce ma ɗin nan ma ce almausuliyya ko almasdariyya, ba ma ce annafiya ba. Ka kiyaye da kyau. Ma sumtu ay allazi sumtu, kuna ganewa, irin azumin da na yi ma annabi, tare da annabi, 29, 29 tara, a ƙasar ya fi yawa mimma sumna 30, fiye da azumin da muke 30 30. Mu ma a ƙasar na ya haka kuwa ko? Mi azumi 29 tara ai ya fi yawa tun daga taso kai ma daga kayan azumi 29 tara, malam, ya fi yawa fiye da ce mi azumi 30 30. Ashe kaga 29 tara a watanni ma din ya fi yawa kenan. Wannan hadisi ne malam ya inganta shi ma. Wannan shekarar wata 30 ɗin ta ɗan fi yawa ko? To wajen da sarkin musulmi ce ko? Duk ba za mu ce ta sarkin musulmi ba ce, dacewa ke haka ne. Ina fata an gane. Eh, amma dai ko a haka din ma sai kaga 29 taran ya fi yawa. Ko da a hakan nan da za ka yi nazari za ga 29 taran ya fi yawa. To kaga me ake so a nuna ma? Ana son a nuna ma lalle wata na saman nan, an gane, watakila ya mafi yawa ya fi zuwa 20 mai 29 tara. In ma bai fi mafi yawa ba, ka dai sani ka kiyaye watanni a wajen Allah, ko dai ya zo 29 ko ya zo 30. Kanka takura kanka dole ka yi 30. In ka ce yi 30 za ka buga, za ka yi kuskure kuwa sosai ma kuwa. An ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, annahu qala, ya ce ma sumtu ma annabi, ai la ma sumna ma annabi, irin azumin da muka yi tare da annabi, ai saumi tis'an. Suka ce ai da man takan zo a matsayin me, ko dai masdariya ko kuma mausula ce. Ai in ta zo a matsayin masdariya, wato saumi kenan, kaga ta zama masdariya. Azumin da na yi 29 tara ya fi yawa fiye da azumin da na yi 30. In ta zo mausuliya kuma sai ka ce allazi sumtu, azumin da na yi, ina fata an gane, 29 tara ya fi yawa fiye da azumin da na yi mai 30. Ai ma'ana wal hasilu, a dunkule maganar dai, annal ashhuran naqisa, watanni wanda suke zuwa 29 tara tawayayyu, akafaru min alwafiya. Mana abin da ake so a nuna ma sun fi cikakku yawa. Wannan shine ka'ida, sun fi cikakku yawa. Hadisin nan na Ibnu Mas'udin da muka karanta ma ɗin nan ko haza ko, malai ya ce sahihun, sahihi ne. Amma dai bari mu ƙara mu ma diddigi. Zaka iya cewa malam, me yasa kace sahihi ne? A isnadin kuma akwai Dinarun walidu Isa ɗin can, baban Isa da ya ce an abihi ɗin can, ba aka ce ainihin wato gashi can a isnadin me muka ce? A habarani Isa ibn Dinarin, sai ya ce an abihi. Waye baban nasa? Dinarun kenan ko? To wannan Dinarun ɗin nan malamai sun ce, an gane, maqbulun ya hataju ila mutabi'in, ana karɓa hadisin sa amma ba sai ya samu mutabi'i. Duk inda ya rawaito hadisi ba a samu wanda ya mamata ba, ba za a karɓa ba. Amma an samu wani mamata ba sai a karɓa. To ni kuma nan na ce ma sahihi ne. Qultu, in ji Muhammadu Yatubi, na ce ma sahihi ne bi shawahidihi. Wannan hadisin yana da wasu hadisai da suka yi supporting ɗinsa. Fa inna ahadisal babi, domin a hadisan wannan babin da aka rawaito, tashhadu lahu, akwai hadisai da Ibnu Majah ya fitar, ruwaya Abi Huraira, ina fata an gane. Sannan yana da shawahid na hadisai da yawa. Sai isa Albani, Shak Albani ma da ya zo sai ya ce hasanun sahihun, shi ma sai ya ce hadisi ne hasanun sahihun.
Shine nan ya ta kawo mutaba'ar, ya ta kawo hadisan da suka yi wa wannan hadisi mutaba'a. Kai ya ce kai a dungula dai fa hadhihi al ahadisu sahiha, duk waɗannan hadisan malam ingantattu ne. To kaga da waɗannan hadisan sai mu ce hadisin nan ya inganta, ga kuma mutaba'ar ma da ya ce ma wafil babi, gashi nan Imam Tirmidhi zai faɗa. Malam ya ce wannan hadisi akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wafil babi, a wannan babi an Umar, an rawaito irin wannan hadisi daga Sayyidina Umar wa Abi Huraira da Abi Huraira wa Aisha da Aisha wa Sa'd bin Abi Waqqas wa ibn Abbas wa Ibn Umar wa Anas wa Jabir wa Ummi Salamata wa Abi Bakrata, su guda 10 dukkan su sun rawaito annan nabi ya qala, kuma sun ce annabi ya ce ash-shahru wata yakunu 29, yakan zamo 29. Karka ce lalle 30. Kuma hadisai ne sai yayi malam mafi yawa hudusan mun ɗau hadisin sai da Aisha muttafaqun alaihi, ko ina fata an gane. Eh, hadisin da me ko hadisin da ya shigo gidanta ko eh an gane, gashi bari mu karanta shi sai mu tsaya akai ko. Haddathana Ali bin Hujr, ga na sayyida Aisha din Imam Tirmidhi ya kawo, ko kuma in ce na sayyidina Anas ya kawo. Eh, sayyida Aisha ita ma ta rawaito, muttafaqun alaihi. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس أنه قال دقا أنس، سيدة عائشة ترويتو يرنسا النبي أن أنس دقا أنس يتي آل رسول الله من نسائه شهرا. النبي يا ماتا ينسى إيلائي، amma ila'in annabi ya bambanta da ila'in da yake zuwa a ma'anar shari'a. Shine ila'in da zaka ce ba za ka kwanta da matarka ba, shine haƙiƙanin ma'anar ila'i. Mutum ya ƙaurace wa jima'i da matarsa ya mata wata ɗaya, an gane, mafi yawansa wata 4. In ya haura wata 4 sai a ce a sai ko dai ya dawo ya ci gaba da jima'inta. Idan ya dawo ya ci gaba da jima'inta shikenan, wa in fa in fa'u shikenan, fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa shikenan sai ya ce ya sake ta. Daga nan ya ce ai na kullu ne ya sake ni, to ya ba da saki, amma bai halatta ya ci gaba da azabtar da ita ba. An gane, baya jima'i da ita wata 4, to daga wata 4 nan sai a ja layi, ko dai ya sake ta ko ya koma ya ci gaba da jima'i. Annabi ba irin wannan yayi ba, shi annabi irin wanda ya kaurace wa gidan yayi gaba ɗaya, ya koma masallaci, ya koma wani ɗan ɗaki a masallacinsa ya zaman sa. Kamar yadda malamai suka ce shine ala rasulullahi min nisa'ihi, annabi yayi wa matayensa ila'i shaharan wata guda yi. To kai ma zaka kaka haura wata, kaka haura kwana 3 ma kwana 4, kauracewa kenan. Fa aqama fi masharubatin, sai je zaman sa a dan wani dan ɗakin sa, an gane ko dan bene ne aka yi shi a cikin masallacin, kamar ɗakin tattabara aka yi ke, bai ya fice mutum ɗaya mutum biyu da zai yi, ɗan gini ne aka yi haka, za ka yi mai ƴan matattakala guda 3, sai annabi ya tattaka a cikin masallacinsa sai ya shiga. Wannan amman ne saboda ina son kadaita, in yana buƙatar kadaita, in ya shiga ciki ba wanda zai gan shi. An gane, gurfatin ce au ulayya, an gane, yan rumfa ce, ɗan bene ne haka, ɗan ƙarami, matattakala 3 ce ma, kamar yadda Rabahu ya bamu labari, za ka ɗan tattaka ka shiga. Ana gane karatun 29 yau ma sai da ya kwana 29. Ƙalu su waye suka ba da? Sai da Aisha ce. An gane, a wata ruwa ya ce sai da na Umar ne. Sai ya fito a ran 29, sai suka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, innaka alaita shaharan, ka rantse ka ce ba za ka shigo gidanka ba wata guda ka rantse. Faqala, to kuma yanzu mun ga 29, sai annabi ya ce ya ashharu 29, ai wannan watan ko daman wata, ka kiyaye fasarar guda biyu ne ma, wannan watan mai 29 ne, ko kuma ai daman mafi yawan watanni 29 tara ne. Ka kiyaye da kyau ko? To wannan watan, to ana amfani ni cewa ne wata guda, ba cewa ne kwana 29 ba, ba cewa ne kwana 30 ba. Ya shiga kuma ɗaya ga wata ya shiga, ina fata an gane, a farkon wata ya shiga, ɗaya ga wata ya shiga ilayin, ya fito mai ran da watan ya mutu. Daman ni ce muku ne wata guda, ba ce muku ne kwana 30 ba, kuma daman shi wannan watan mai 30 mai 29 ne, ko kuma a daman watannin Allah mafi yawansu 29 tara ne. Jama'a kun gane karatun? Bari mu ƙara ban shari'in hadisin ku, ya haƙuri ko? An Anas daga Anas annahu qala, ya ce ala rasulullah, annabi yayi wa matayensa ila'i min nisa'ihi shahara, ai halafa ya rantse ba zai shiga wajensu ba. Suka ce wannan abin da ake nufi ba muradi al'ila shar'i ba, ba ila'i na shari'a ba wanda malaman fiqh suka ambata a littattafansu, shine mutum ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba.
Wannan shine ila'i duk da ake magana. An kaji an faɗa an ce ila'i a shar'ance a wajen malaman fiqh, mutum ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba. Shi annabi rantse ba zai shiga gidan ba, bai shiga ba kuwa. Ba ɗakin wacce ya ce zai shiga, bai shiga ba kuma. Ba ɗakin da ya shiga yadda aka yi wata guda ɗin nan. Fa mama ya yi zaman sa fi masharubatain, an gane, a wata irin rumfa, shine a wani ɗan bene a cikin masallacin sa. Ti sai an wa 20 yauma, kwana 29, sun mazar nazala, sai ya sauko. Qalu, a ruwayar me, a ruwayar Imam Buhari ya ce wacce ta ci faɗa ɗin Aisha ce, Sayyida Aisha ce. Akwai wata ruwaya da aka ce Sayyidina Umar ne, sai aka ce babu rigima a ciki, domin za ka haɗa cewa me lokacin da ya fito yana sakkowa, to haka a waje kenan ko? Sai na Umar ya fara tunasantar da shi, ce ya Rasulullahi, wata guda ka ce fa. Ya ce to ai ash-shahru 29. Da kuma ya shigo gida ɗakin sai da Aisha ya fara shiga, sai ya ce wata guda ka ce. To kaga ai kaga ba karo nan ce ma sai da Aisha ce ta faɗa, sai da na Umar ma ya faɗa, ka ce to an samu karo, ai ba karo. Yana sakkowa a waje kenan a masallaci, ya fito, a ce aka fito ya kana shirin shiga gida, ka ce kai wata guda. Ya ce ai wannan watan mai 29 ne, ko da man ai watan Allah mai 29 ne mafi yawan su, ana ganewa. Da ya shigo ba inda ya fara shiga sai ɗakin Sayyida Aisha. Ya ce kada ka ce wata guda za ka yi, kuma na ganka 29. Ya ce to ai daban watannin Allah ana samun haka, to wannan mai 29 ne. Kaga ya karatun yayi daidai ko ya haɗu ko? Wannan hadisi na Anas bin Malikin, Imam al-Bukhari ma ya fitar da shi, hadisi ne gangariya. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, sai sa Abu Isa ya ce me, hadha hadisun ko hadisi ne hasanun sahihun. Daman ya ce ma hasanun sahihun, ai Buhari ya rawaito shi ko Muslim ya rawaito shi, ko an yi ma ittifaki tsakanin rawaito su. To shi kenan malamin haɗa wannan hadisin. Eh, mun haɗa wannan karatun. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Wani fiqh ya fitar kai ƙwaya ɗaya cewa yan bagi at-tahfuz fi daqaiqil mantiqi fi ma yukhbaru bihi fa fi sahihi Muslimin. Yace ana son wai mutum ya rinka bin diddigi ne wajen kiyaye magana da yi. Ka gane, wai da ya ce wata guda zan yi, sai sa aka bi diddigin sa, ake so a ga cewa eh ya cika watan ko bai cika watan ba. Ka rinka kiyayewa za ka ba da magana dan kada a rinka bin wai diddigin ka, an gane? To shine dai fiqhun da ya fitar a nan wajen. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Sai mu tashi babu ma ja fi sawmi bi shahada. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya taimake mu, Allah ya jibanci lamarin mu. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته، من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهضم جدك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا، وكل ذلك عندنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Amin da rahama tare da kai. Amin, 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 amin.